Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 300. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine jan Trump da baya bayan jajircewar da ya a can baya na cewa za su tashi Falastinawa daga Gaza. To a ƙarshe da Trump ɗin ya fito ya bayyana gajiyawarsa game da waccan buƙata, inda ya ce wato tashin Falasɗinawa daga Gaza baya buƙatar gaggawa, kamar da hakan baya buƙatar sojojin Amerika. Wanda hakan ke fassara hakikanin ne Trump ɗin yake nufi shine ja da baya cikin buƙatarsa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine yadda Iran ta bujuro da sababbin makaman yaƙin ta, waɗanda sun haɗa da jiragen ruwa waɗanda za su yi aiki na tsawon shekara guda ba tare da sun dakata ba. Jiragen ruwan da suke iya ɗaukar jirage marasa matuƙa da bama-bamai masu yawan gaske. Jiragen ruwan da Iran ta yi ƙirarin cewa suna iya kewaye duniya sau ɗaya. Haka zalika bujiro da wato wasu jirage marasa matuƙa waɗanda Iran ta jima tana alfahari da su, su ne wato Gaza Shahid da Su 35 wanda Iran daga ƙarshe ta siya a wajen Rasha. Muhimmin abu na uku da za mu tattauna akai shine musayar fursunoni marhala ta ko mu ce a karo na biyar, inda Hamas suka nuna yadda suka yi musayar fursunoni da yadda abubuwa suka wakana. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya magana da ta ɗauki hankalin duniya ta kuma janyo cece-kuce da martani mai zafi daga ƙasashe mabambanta. Duk da yake a gefe ɗaya akwai waɗanda martanin da suka yi masa martani ne na izgilanci tare da jingina shi da hauka. Misali, Hamas sun kalli maganganun da ya a matsayin rashin kan gado da ƙoƙarin tada zaune ya tsaye, domin a cewar su abin da Trump ɗin yake shirin yi zai wato kamar zubawa wuta fetur ne, hakan zai janyo Gabas ta Tsakiya ta ƙone. Maganar Hamas ba za a fahimce ta akan cewa Trump zai ƙona Gaza ba, a'a, za a fahimce ta ne akan Trump zai hargitsa Gabas ta Tsakiya, domin kuwa ba za su sa ido su ƙyale abin da ya ikirari ba. Hakan na nufin yaƙi zai kaure tsakanin Hamas ɗin da sojojin Amurka idan sun shigo tare da kai miyagun har-har akan Isra'ila, ko tsakanin Hamas ɗin da Isra'ila bayan an ce an cimma matsaya na yarjejeniyar tsagaita wuta. Har-hare su dawo, ƙarshe Gabas ta Tsakiya ta kaure da yaƙin da ba a taɓa yin irinsa ba. Na'am, ƙwace Gaza fassararsa kenan shine barkewar Gabas ta Tsakiya da yaƙi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun 1967. To a ƙarshe bayan caccaka, Trump ɗin ya ƙara canja matsaya, inda Trump ya fito ya faɗi cewa ba a buƙatar gaggawa game da ra'ayinsa na canjawa Falasɗinawa matsuguni na kwashe su da Gaza, tare da tabbatar da babu buƙatar a tura sojojin Amurka. Yanayin da yake maganar, idan ka gani zaka san cewa shi kansa kamar a wani nau'i na razana yake, kamar yana ƙoƙarin ya zillewa abin da ya faɗa ne a baya, amma ki faɗi ba zai iya fitowa ya ce ya janye maganarsa ba, shine canja mata salo. Bari mu kalli takaitacciyar maganar Trump.
But we're in no rush on it. There's absolutely no rush.
President Trump, do you
To fa uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da ku kalli Trump lokacin da yake wannan magana, za ku fahimci cewa akwai wani abu a fuskarsa wanda yake akasin abin da yake furtawa a bakinsa. Kamar ka ce abin da ke zuciyarsa shine yake bayyana akan fuskarsa, shine nadama da furucin da yayi tare da ƙoƙarin ɓoye wani abu wanda baya so a gane na ainihin wato koja da baya da yayi da karaya da fadawa cikin fargaba da yayi sakamakon maganganun da yayi. Domin ku hatta ƙasashen Turawa ba su mara masa baya ba. Wataƙila jingina shi da hauka da ake ta yi game da abin da ya faɗa zai iya sa shi ya ƙara shiga damuwa. Haka zalika hakan yana nema ya zame masa barazana, domin har a cikin Amurka akwai waɗanda suka riƙa yin zanga-zanga suna kira da tsatsige Trump ɗin, kamar da wasu rahotanni suka nuna, suna ganin cewa cewar zai ƙwace Gaza zai ƙara mai da Amurka cikin rikici irin wanda shi yake sukar Biden akan ya jefa Amurka a cikin yaƙe-yaƙe. Daga cikin waɗanda suka cewa Trump sabula akwai Birtaniya, inda Birtaniya ta ce tana kan matsayarta na tana goyon bayan a mayar da Falasɗinawa gidajensu, sannan a ainihin kafa ƙasar Falasɗinu da Isra'ila, wato two state solution. Haka zalika Germany ta yi zazzafan martani, inda Germany ɗin ta yi martani da cewa ba za ta amince da buƙatar Trump na a tashi Falasɗinawa daga Gaza ba, tare da nuna cewa hakan ya saɓawa dokar ƙasa da ƙasa da sauran maganganu masu zafi waɗanda wato Germany ɗin ta yi makamantan abin da sauran ƙasashe suka faɗa. Hakika irin wannan matsin lambar da Trump ya samu da yanda wannan magana tasa ta baƙin jini sun isa su sa ya fara waɗannan 'yan kame kama. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine makaman Iran. A 'yan kwanakin nan, kusan kimanin sati 2 zuwa yau, Bayan da Amurka da Isra'ila suka karfafi za su yaƙi Iran, manganu suka yawaita, musamman bayan dawowar Trump office, wanda adawar shi da Iran ta girmama sosai da sosai. Har ma Trump ɗin yana ikirarin cewa wato Iran ita ce ta yi yunƙurin kashe shi, kamar da a baya shi kansa Biden ya faɗa. A taƙaice dai akwai adawa sosai tsakanin Iran da gwamnatocin da wato Trump ba su samu fahimta sosai ba saboda tsananin adawar shi da su. To Iran ta san cewa akwai matsala, hakan ce ta sa a waɗannan kwanakin take fito da manyan makamanta waɗanda suke da hatsarin gaske. Daga cikin makaman da ta bayyana akwai jirgin ruwa wanda muka yi magana, wato sabon jirgin ruwa ne na yaƙi wanda Iran ta samar, wanda kusan ba ta da jirgin ruwa irinsa wanda ya fi shi girma. Sabon jirgin ruwa ne wanda a duniya ma ka iya cewa ya yi karanci, ba ko waɗanne ƙasashe ne suka mallaki irin wannan jirgin ruwa ba. Na ɗaya dai jirgin ruwa ne wanda yake ɗaukar jirage marasa matuƙa, sannan yana ɗauke da shirye-shiryen faɗa. Yana iya kai hare-hare akan tashoshin jiragen ruwa, yana iya kakkaɓo jirage idan suka tunkare shi. A taƙaice irin jiragen da Amurka take takama da su na ruwa, ita ma Iran ta samar da nata samfurin. Kamar yadda Hussein Salami, shugaban hafsan hafsoshi na sojojin Harisawa na Iran, ya faɗa.
یک بار سیاره
Yake cewa zai iya zagaye duniya sau ɗaya, zai iya aiki shi kaɗai a cikin tekun ƙasashen duniya tsawon shekara ɗaya ba tare da ya tsaya ba, zai iya ƙaddamar da makamai masu linzami masu cin dogon zango daga nesa, zai iya kare kansa daga hare-haren kan iska. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wato Hussein Salami ya yi bayani game da wato yadda wannan jirgi yake aiki da irin tasirinsa. Yana da matuƙar kyau mu kalli jirgin mu ga yadda yake gudana. Ku duba yadda ake tayar da jirage marasa matuƙa akan wannan jirgin ruwa. Kamar yadda za ku ga ana tashin jirage masu saukar ungulu daga kan wannan jirgin ruwa. Ba shakka dole ne wannan jirgin ruwa ya tayar da hankalin Amurka da Isra'ila, domin kuwa ba ƙaramin makami ba ne Iran ɗin ta mallaka. Kuma a ka'idar yaƙi, duk lokacin da wani ya fito ya nuna wani makami, to hakan yana nufin tayu yana da wanda ya fi wannan. Haka zalika in ba shi da wanda ya fi wannan, to fa tayu yana shirin samar da wanda ya fi wannan. Domin yanzu ba zama ake ba, kowace ƙasa, musamman ƙasashen da suka san suna shiga cikin rikice-rikice, a cikin sabon shiri suke. Duk lokacin da duniya ta samar da wani sabon version na makami, to ƙoƙari suke su ma su sake samar da wani sabo wanda zai daidai da wancan. Idan ba haka ba za a fi su ƙarfin makamai, ana iya rinjaye a kansu. Kuma dai Iran ta shelanta mallakar hatsabiban jiragen yaƙi na Rasha masu suna Su-35 Flankers, wanda kamfanin Sukhoi na Rasha ya samar da su. Jirage ne masu hatsari waɗanda suke ɗauke da shirye-shirye na kayan faɗa, kamar da za mu bayani akan wato aikin waɗannan jirage a gaba kaɗan. To Iran ta shelanta cewa ta mallaki waɗannan jirage, kamar yadda shugaban ƙasar Iran ya ziyarci Rasha, suka tattauna da Putin, ƙarshe suka ƙara jaddada kulla alaƙa ta tattalin arziki, musamman abin da shafi man fetur da kuma alaƙa ta tsaro. Wanda daga cikin abubuwan da suka cimma matsaya shine mallakawa Iran waɗannan jirage masu suna Su-35 Flankers version 4.5 generation. Ƙarshe dai Rasha tuni ta ba wa Iran biyu daga ciki har sun isa ƙasar Iran. Yanzu abin da ya rage akwai guda 48 waɗanda aka ce cikin shekaru 2 za a riƙa rarraba Iran, ma'ana za a riƙa bata wani adadi daga nan zuwa shekaru 2 har a gama bata waɗannan jiragen. Wanda mallaka waɗannan jiragen ana ganin wani babban makami ne Iran ta mallaka wanda zai ƙara tashin hankalin Isra'ila da ƙawayenta. Domin waɗannan jiragen suna ba da tsaro kamar irin yadda su Iron Dome suke ba da tsaro. Suna ba da tsaro, suna kuma iya kai hare-hare akan makiya. Masana na cewa Iran ta sayi jiragen Su-35 Flankers ne daga wajen Rasha domin ta maye gurbi da tsofaffin jiragenta na baya masu suna Aging Fighters Fleet waɗanda ta siya daga wajen Amurka, samfurin F-14 Tomcat da F-4 Phantoms. Kamar da Iran tana so ta ƙara mai gurbi da tsofaffin jiragenta na S-300 da sababbin jirage S-400 waɗanda sun ɗara waɗancan, wanda waɗancan jirage ne da Isra'ila ta kai wasu hare-hare kan Iran ta kuma lalata su. Don haka tana so ta mallaki manyan su, su ne S-400. Hoto mai magana, na san baka buƙatar ƙarin bayani. Yayin da Firaministan Isra'ila ya je Amurka ya haɗu da Trump, shi kuma shugaban ƙasar Iran ya je Rasha ya haɗu da ainihin wato Putin. A taƙaice Amurka na kulle-kulle.
Iran da Rasha na kulle-kulle. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu bayanin specify da functioning na waɗannan jirage na Su-35 Flankers. Sun ce jirgin yana da tsayin mita 20,000, wato kafa wato 65,600. Haka zalika jirgin yana iya yin gudun kilomita 2,500, yana iya tafiyar nisan kilomita ta wato kilomita 2,500, wato kimanin mil 1,550 kenan, duka a cikin awa ɗaya. Ba shakka ta jirgin da zai iya gudu a ce duka duka wato cikin bai wuce cikin awa ɗaya ba zai maka tafiya ta kilomita 250, ba ƙaramar tafiya bace da wannan jirgi. Wannan jirgi yana da kujerar matuƙi guda ɗaya ne tal. Haka zalika yana da injina guda biyu, version ɗinsu 4.5 ne, waɗanda suke da tsananin ƙarfi. Haka zalika yana da Airbus, yana da multitouch, yana da passive electronically scanned. Haka zalika yana da ARI radar, wato PESA radar, wato radar da aka sani wanda zai iya shinshino bayanan abin da ya tunkaro shi. Shi yasa jirgin shi kansa bayan kai hari yana iya ba da tsaro. Shi yasa ake ganin idan Iran ta mallake su, za ta ƙara wa ƙasar ta ƙarfin tsaro daga har-haren Isra'ila. Haka zalika wannan jirgi na iya ɗaukar manya-manyan bamabamai masu nauyin ton 8,000, waɗanda sun haɗa da guided da unguided bombs. Haka zalika yana iya ɗaukar wato makamai masu linzami da ballistic missiles waɗanda ake kai har-hare na kan iska. Haka zalika yana da ƙarfin iko irin na makamin nukiliya. Duka wannan yana ɗaya daga cikin functioning na wato Su-35 Flankers. Wannan jirgi yana da hatsari sosai, kuma Iran ta mallake su a waɗannan jirage, wanda halin da yake cikin zu Rasha ta miƙa mata guda biyu daga ciki, guda 48 suka rage za ta bata cikin shekaru 2 kamar yadda muka ambata muku a baya. Sai kuma masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan shirye-shirye da aka yi wa wannan jirgi ya nuna cewa ya haɗa wato samfari daban-daban na kayan faɗa. Haka zalika jirgi ne da ya zama kamar wato in ka so ka iya kiran shi da suna kamar wata tasha ta yaƙi. Domin yanda zaka je kamar wani barikin sojoji ka tarar bayan sojoji akwai makamai manya-manya da manya-manyan wato kayayyakin sarrafa makaman, na'urorinsu da ainihin wato maɗaukansu. To fa haka shi ma wannan jirgin yake a haka. Zai ɗauki sojoji, in ka so zaka iya cewa zai ɗauki bariki guda na sojoji da dukkan wani shiri da zaka iya wata bariki na makamai masu nauyi da marasa nauyi. Sannan kuma yana da tsaro na kan iska, yana da tsaro na ƙasa. Ba shakka wannan ba ƙaramin wato babban aiki ba ne ba Iran ko mace Rasha ta ɓaro wa Amurka da Isra'ila ta hanyar mallaka Iran waɗannan makamai. Babbar barazanar da ke cikin jiragen shine suna iya aiki irin na makamin nukiliya. To kaga mallakar waɗannan jiragen ba ƙaramin hatsari ba ne ga wato Isra'ila. Haka zalika Iran ɗin ta bujiro da makami ko mace jirage marasa matuƙa mafi girma wanda ta fi ji da su daga cikin jiragen yaƙin ta. Jirgi marasa matuƙi mafi girma da Iran ta mallaka shine Shahid 149, waɗanda ake musu laƙabi da Gaza Shahid. Wannan jirgi na Gaza Shahid yana da guided bombs, wato wajen sarrafa bama-bamai ta hanyar amfani da na'ura. Haka zalika yana da unguided bombs, wato wajen sarrafa bama-bamai ba tare da amfani da na'ura ba, sojoji ne za su harba waɗannan makamai. Haka zalika wannan jirgi na Gaza Shahid na Iran yana gudun kilomita 7,000. Ba shakka ba ƙaramin sauri yake ba, har ma ya fi Su-35 Lankas tafiya, domin jirgin Su-35 Lankas yana tafiyar kilomita 2,500 ne kacal, yayin da shi kuma ne yake tafiyar kilomita 7,000. Kaga ya kusan linka shi sau uku. Wancan jirgin yaƙi ne, wannan kuma jirgi ne maras matuƙi. Ba shakka jirgi maras matuƙi dole tafiyarsa tafi jirgin da ake tukawa wanda mutum yake a ciki yake sarrafa shi gudu. Haka zalika wannan jirgin zai iya tashi ba tare da ya tsaya ba tsawon awanni 24. Ku duba fa ku gani, awa 24 zai iya aiki ya ta yawo a sama yana barin wuta ba tare da ya tsaya ba. Wancan jirgin ruwan da Iran ta yi atisayen sa, wanda shi ake ta magana akai, wanda muka nuna muku a baya, shi kuma yana iya yin aiki na shekara guda ba tare da ya tsaya ba. Shi kuma wannan jirgi ne maras matuƙi da zai yawo a sama yana barin wuta na awa 24 ba tare da ya tsaya ba. Dole ne za a ji tsoron Iran, dole ne za a ringa wato ƙoƙarin haɗaka, ana ta haɗin gwiwa don a ga an kawar da Iran ko a kawar da ƙarfin tasirin. Haka zalika Iran ta bujiro da jiragen yaƙin ta na G380 wanda ake kiransa da suna Gadar, wanda yake iya tafiyar kilomita 1,000. Haka zalika Iran ta bujiro da makamanta mai linzami mai suna Etemad, wanda yake cin a matsakaiciyar wato tazara, yana cikin ballistic missiles waɗanda suke gudu tsawon kilomita 1,700. Iran ta ikirin cewa wannan makamin na Etemad yana iya kai hari a ko'ina na faɗin Isra'ila. Shi ma kuma yana ɗauke da wato guided warhead. Me ake nufi da guided warhead? Wato daga kan makami masu linzami za ku ga wani abu da ya tsini. To wannan wajen shi ake kira da suna warhead. Bari mu ba ku misali cikin hoto. Kamar da kuke gani cikin wannan hoton nan, makami mai linzami ne.
Gashi nan kowane sashe an sanya masa alama. Sashe na farko inda aka sa masa jar alama daga can ƙarshen a H, wato tsinin shi wannan makami mai linzami, za ku ga an rubuta warhead. To wannan gurin shine warhead ɗin da muke magana, wanda yake kunshe da sinadarai na ababen fashewa waɗanda sun haɗa da TNT, RDX, hydrogen da sauransu. Su ne idan wannan makami mai linzami ya sauka suke fashewa su haddasa gobara a gurin da aka harba. Daga nan gurin sai ka ji an ce an yi asarar rayuka ko an yi rusau a wannan waje. Kamar da muka duba daga baya, wato kala ta biyu inda suka sa orange kala, nan gurin kuma wajen na'urar sarrafawa ce wacce za ta taimaka wajen kai shi wannan makami mai linzami inda aka saita shi, wato guidance and control devices. Sai kuma wanda yake biye masa baya inda yake da kala wacce take yellow ko kuma ka ce gold, wato nan gurin kuma wajen kamar tanki ne na man fetur wanda aka kirkira daga giya, shine suka rubuta alcohol fuel tank. Haka zalika abin da ke bi masa baya liquid oxygen tank, nan gurin kuma wajen kamar lumfashi na shi wajen da zai riƙa shakar iska na shi wannan jirgi a wannan makami linzami ne. Hatta jiragen sama suna da wajen liquid oxygen tank, domin wannan liquid oxygen tank shine ke ba da wato oxygen ɗin da mutanen cikin jirgi suke shaka, kuma shine yake ba wa shi kansa jirgin. Akwai na jirgin, akwai na mutanen cikin jirgin. To shi ma makami linzami yana da nasa, shine ke bashi wato kamar oxygen ɗin da yake shaka ta yadda zai kai inda aka saita shi ba tare da ya ƙone a sararin samaniya ba. Galibi zaka same shi yana da ruwa a ciki da iska, ta yadda da ruwan zai kafe to fa jirgi yana iya konewa. Haka zalika makami mai linzami gabanin ya kai inda zai je. Kusan cikin ikon Allah duk irin waɗannan na'urorin kamar halittun Allah ne suke kwaikwaya. Allah subhanahu wataala ya haska musu ya ba su ilimi suke iya kwaikwaya, domin ɗan adam shi yake da wannan shiri ɗin. Sai aka ƙirƙira wa jirgi da sauran na'urori. Almuhim dai makami linzami na Iran mai suna Etimad yana da wato wajen wato warhead wanda muka yi magana a kansa, shine janyo magana ta faɗi har ta kai kan sauran. To fa Iran tana nan kan bakanta duk da irin barazanar da Amurka da Isra'ila ke wa Iran ɗin kan shirin ta na mallakar makamin nukiliya tare da ƙara samar da makamai masu hatsari domin kar ta zama barazana ga Isra'ila. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce Iran za ta ci gaba da ƙirƙirar ballistic missiles. Duk wani makami mai linzami na zamani za ta ƙirƙira, kuma tana kan bakanta na samar da nukiliya, Amurka bata isa ta hana ta ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan yana nuna muku ƙarfin tanadin da Iran take da shi da yadda kuma ta zama barazana ga ƙasashen yamma. Hakan ce ta sa a ganawar da Trump ya da Benjamin Netanyahu a White House, wacce ta ɗauki hankali, wacce a cikinta ne maganar ƙwace Gaza. A tattaunawar da suke akan Iran, wato Trump ya kambama lamarin Iran ɗin duk da yake ya soke ta, ya nuna cewa dole ƙarshe za ta faɗi, da ke yana ganin kamar komai a hannunsa yake. To amma da kansa ya ikirari da cewa Iran ta yi ƙarfi, duk da yake alakanta ƙarfin Iran ɗin da wato sakacin da Biden ya yi a gwamnatinsa, ya ƙyale Iran ta mallaki dukiya ta yi kaza, duk da maganarsa akan Iran ta tara kuɗi, kamar ka ce hasada suke wa Iran. Haka shi kansa Netanyahu, duka maganganunsu suna ishara da cewa akwai wani nau'i na hasada ga ƙasar Iran. Bari mu ji yanda suka yi maganganun da suke nuni da cewa sun razana da lamarin Iran.
Iran was in big trouble when I left. They were broke. They didn't have money for Hamas.
Yake cewa Iran sun shiga babbar matsala bayan na bar shugabancin Amurka a wa'adina na farko.
They didn't have any money for Hezbollah. You had no problem.
An karya su, ba su da kuɗin da za su baiwa Hamas, ba su da wani kuɗi da za su baiwa Hezbollah.
October 7th never happened. When I left, October 7th could have never happened.
Ba ka da wata matsala, harin 7 ga watan Oktoba ba zai faru ba. A lokacin da na bar ofis, harin 7 ga watan Oktoba ba zai taɓa faruwa ba. Haka rikicin Rasha da Ukraine shi ma da ba zai taɓa faruwa ba. Iran sun yi ƙarfi ne cikin sauri saboda sun sayar da man fetur mai yawa ga China. Babu wanda zai sayi man fetur ɗinsu a lokacin ina shugaban ƙasa, saboda mun ce kada a sayi man fetur ɗinsu. Amma yanzu dandanan sun yi kuɗi sosai da sosai, saboda haka ba su yi rauni ba. Hakan kuma ba yana nufin cewa ba za su yi rauni ba a nan gaba.
Amounts of oil to China and everybody else who would
Don haka ba ma so su mallaki makamin nukiliya, ba za su taɓa mallakar makamin nukiliya ba. Trump ya yi waɗannan maganganu ne a matsayin amsa ga maganar da Netanyahu ya faɗa gabanin haka, har ɗan cece kuce ya ɓalle a tsakaninsu, inda Netanyahu ɗin ya yi ikirarin cewa sun raunata Iran. Yayin da Trump ya zo bayani sai kawo waɗannan maganganun a matsayin dalilin da yake tabbatar da cewa Iran ba ta rauni ba, domin kuwa bayan ya bar mulki Biden ya yi sakaci, Iran ta ƙara ƙarfi saboda wato ko cinikin man fetur da ta riƙa yi har ta kai ga ta kai yadda ta kai. Da shi ne a mulki kai daga sanda ma ya bar mulki, a cewarsa ai Iran ba ta da wani ƙarfi da za ta iya kai harin ba tamara Hamas da Hezbollah baya da za su iya kai harin 7 ga watan Oktoba. A taƙaice dai kuɗi su ne jigon komai, domin yana alakanta abin da aka yi duka da kuɗi, ma'ana Iran ba ta da kuɗin da za ta mallaki makaman da sai makaman da za ta ba waɗancan ko ta mallaki sinadaran makaman. Amma bayan ya tafi Biden ya lalata komai, shine har Iran ta wannan ƙarshe. Shakka waɗannan maganganu ne na kai farmaki ga gwamnatin da ta gabata tare da ƙoƙarin rushe ƙoƙarin da ta yi wajen yaƙi da Iran, tare da cewa maganganu ne da suke nuni da tsoro da shi Trump ɗin yake yi Ga ainihin wato ita ƙasar Iran. Amma magana cewa bayan ya tafi ne Iran ta wannan ƙarfin, waɗannan maganganu da shi kansa ya san ba haka suke ba, kawai dai yana faɗa ne, domin ko Iran dama can da ƙarfinta, kuma mun ga irin wato sa'in saɗin da aka yi ta yi tsakanin Amurka da wato Iran tun a lokacin yana gwamnati. Yanda bai ci nasarar karya Iran ko tasirin mayakanta ba, to fa haka shi ma Biden ya gama. Da haka maganganu ne yake na siyasa, kuma haka zai gama mulkin sa, sai dai su ƙara ƙarfi. To bayan Trump ya yi waɗannan jawabai ne Netanyahu ya tashi yake bayanin yadda Iran ta yi ƙoƙarin kashe su su duka biyun, wato shi Netanyahu da shi kansa Trump.
On Iran, that's the same Iran that tried to kill us both. They tried to kill you, Mr. President.
Yake cewa ka gani ido da ido cewa Iran sun yunkurin kashe mu mu duka biyan, ya mai girma shugaban ƙasa, sun so su kashe ka, sun yunkurin kashe ni ta hanyar wakilansu. Muna da niyyar daƙile hare-harensu a wannan yankin tare da tabbatar da cewa Iran bata haɓaka makaman nukiliya ba har
abada. Masu kallo, Allah muku rahama, abin tambaya anan shine, me yasa aka razana da Iran? Me yasa suke ta shirin sai sun daƙile Iran daga mallakar manyan makamai? Amsa tana cikin abin da muka gaya muku a baya, saboda Iran ɗin tana da fasaha da kimiyya, tana da ƙwararru manya-manya waɗanda Turawa suke ji da irinsu, Iran tana da su. Dama dai asali waɗannan ilimin an kwashe su ne daga Gabas ta Tsakiya. Daulolin Musulunci su suka samar da su, kuma wasu ilimin an rubuta su ne da yaren Farisanci. Shi yasa tun a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun mayar da hankali wajen koyar yaren Farisanci, ko mu ce wato tun kafin nan ma, tun lokacin jahiliya yaren Farisanci yana da tasiri a duniya. To akwai ilimuka da yawa da suka shafi addini, da suka shafi kimiyya, suka shafi ilimi na wato fasaha, an samar da su ne da yaren wato Irananci, yaren Farisanci. Hatta Larabawa sun tarjama su ne. Iran wato Iranawa, mutanen Farisa, mutane ne da Allah ya ba su baiwa, ya ba su ƙarfin ilimi ta fuskar kimiyya da fasaha da dukkan wani technology da mutane za su iya samarwa. In ka so kana iya cewa mafi yawan, ko mu ce da yawa daga cikin kimiyyar da ake takama da ita a duniya, an nakalto ta ne daga yaren Farisa. Hakan kuma ya samo asali ne daga tasirantuwar Iran da tsohuwar daular Farisa da kuma dauloli na addinin Musulunci. Wannan shine babban abin da ya taimakawa Iran wajen samun irin waɗannan kimiyoyi da suke ba duniya tsoro. Misali, a tsohuwar daular Farisa, lokacin da daular Farisa ta yi ƙarfi take da faɗa a ji a duniya. Na ɗaya, suna da ƙarfin kimiyya tasu ta cikin gida, suna da makaman da tun a wancan lokaci babu irinsu. Sannan sun yi ƙoƙari sun tattaro kimiyoyi na wasu ƙasashe na makamai, misali India, China da sauransu. Sun haɗa ƙwarewarsu da tasu, sai suka mallaki makaman da suka mulki duniya, suka ba duniya tsoro. Haka zalika a daular Musulunci sun tasirantu da daular Abbasiya, haka zalika daular Andalus da daular wato daular Uthmaniya. Duka waɗannan dauloli Iran sun yi ƙoƙari sun tattaro kowace irin fasaha da ake da ita a wannan lokacin, sun rubuce, sun tattara a cikin littattafan. Shi yasa idan muka karanta tarihin sarakunan Musulunci za mu samu suna da masana yaren Farisanci na musamman. Kamar a yanzu a ce wanda ya iya Turanci yana daga cikin mutane na musamman a gwamnati, to a wancan lokaci wanda iya Farisanci yana ɗaya daga cikin mutane na musamman a gwamnatocin addinin Musulunci, saboda zai iya tarjama musu wasu ilimin daga yaren Farisanci zuwa Larabci. To sanin wannan ne yasa Amurka da ƙawayenta ba za su taɓa barin Iran ta lumfasa ba sai sun yi mata taron dangi, musamman kasancewar ta ƙasar Musulunci. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan muhimmin abu na uku kuma na ƙarshe, shine batun musayar fursunoni tsakanin Hamas da Isra'ila. A yau ne wato aka yi musayar fursunoni kashi na biyar tsakanin wato Hamas da sojojin Isra'ila yau a 8 ga watan Fabrairu, a yau Asabar, shekara ta 2025, 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, inda Hamas suka saki wato fursunonin Isra'ila mutum uku, yayin da su kuma Isra'ila suka saki Falastinawa birjik, adadin su ya kai mutum 183. Kamar yadda Hamas suka sanar, mutanen da Isra'ila ta saki daga cikin Falasɗinawa, mutum 18 daga cikinsu waɗanda Isra'ila ta yanke musu ɗaurin rai da rai ne su 54. Ma'ana ɗaurin rai da rai an same su da Isra'ila abin da ta yi ikirarin wai laifuka ne suka aikata. Laifi na farko hukuncin ɗaurin rai da rai ne, ga wani laifin shi ma hukuncin ɗaurin rai da rai ne. Haka aka yi ta linka waɗannan laifuka har ya zamanto hukuncin ya zama sau 54, wanda idan aka tattara ma'anarsa shine wato za su yi ta rayuwa a prison ba tare da wani sassauci ba. Ba shakka wannan hukunci ne na zalunci da Isra'ila take yi. Hamas suka ce 54 daga cikin mutanen da aka saka waɗanda aka yanke musu hukunci ne mai tsawo, amma ba hukunci ne na ɗaure rai da rai ba. Yayin da mutum 111 waɗanda aka kama ne a Gaza bayan harin 7 ga watan Oktoba, mafi yawan su kawai zargi ne Isra'ila take yi ta kama su, kuma aka je aka garkame su, sai yanzu da aka yi musayar fursunoni suka ci nasarar shakar iskar 'yanci. Yana da matuƙar muhimmanci mu kalli wani ɓangare na yadda wannan musayar fursunoni ta kasance. To.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, kun ga yadda aka yi waɗannan musayar fursunoni, kun ga yadda Hamas suke cikin natsuwa. Duka wannan yana faruwa a lokacin da Trump ya barazanar karar da Gaza ko korar al'ummar Gaza daga cikin Gaza din. Kuna ganin su cikin natsuwa, babu wata damuwa a ransu game da abin da Trump ya faɗa, saboda sun san maganar banza ce. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.